Yau ranar demokradiyya ce a Najeriya, amma ba za mu tafa ba. Yau 12 ga watan Yuni za su taru a gidajen gwamnati. Za su saka manyan riguna su karanta jawaban da aka rubuta musu su ta tafa wa junansu. Za su ce muku Najeriya na ci gaba, kuma za su ce muku demokradiyya na aiki. Amma mu gaskiya za mu gaya muku, ba yaudara ba. Demokradiyyar Najeriya wulakanci ne. Sanatoci na karɓar naira miliyan 40 kowane wata a matsayin albashi, amma yara na zaune a ƙasa a aji. Mutanen da ake kashewa yau da gobe a yankuna daban-daban na Najeriya suna nan suna zaune babu gida, babu ruwa, babu muhalli. Sannan kuma ba a cin zaɓe akan ra'ayi, sai da ƙarya, 'yan daba da shinkafa. Gwamnoni kuma sun koma sarakuna, suna naɗa 'ya'yansu da abokansu akan kujerun mulki. Su kuma jam'iyyun siyasa sai da su canza sunaye, amma ba sa canza ɗabi'a. Sau nawa mutum yake shan kaye a PDP, sai ka ga ya canza sheƙa zuwa APC sannan ya ci zaɓe. Me ya canza, ra'ayinsa ne ko tambarin jam'iyya kawai? Su kuma matasa an yaudare su lokacin da suka yi ta ihu suna cewa mu ma a saka mu a cikin gwamnati a yi da mu, shine aka ringa ba su PA da SA, sannan aka jawo su kusa da waɗannan tsofaffin. Yanzu suna yawo da jiniya, suna ɗaukar naira dubu dubu suna rabawa tsofaffi, suna ɗaukar bidiyo su saka a kan intanet domin su samu like. Suna wulaƙanta talakawa, suna nuna kamar su ne masu ceton su. Wannan ba demokradiyya ba ce, wannan ɗaukar hanya ne na zama azzalumin shugaba. Amma mu 'yan gaskiya muna cewa ba ma son demokradiyya a suna, muna son ta ne a gaskiya kuma a aikace, idan har ta dace da mutanen mu kenan. Muna son demokradiyyar da albashin malami ya fi na sanata. Muna son demokradiyyar da yarinya daga Sokoto za ta iya kalubalantar gwamna ba tare da rayuwarta ta shiga cikin wani yanayi ba. Muna son demokradiyyar da jama'a su za su zaɓi shugaba, ba ɗauki ɗora na wani ubangidan siyasa ba. Mu 'yan gaskiya ba jam'iyya ba ne, mu ba PDP ba ne, mu ba APC ba ne, mu ba NNPP ba ne. Tafiyar mu ta talaka ce, kuma kamashin mu shine ƙarfin jama'a. 'Yan gaskiya ba kawai kalmomi ne a rubuce ba ko wani group a WhatsApp. Sabon tunani ne kuma sabuwar hanya ce ta rayuwa. Yaƙi ne na kullum domin dawo da ɗaukaka da farin ciki zuwa wuraren da aka riga aka wulaƙanta. Kai da kake kallo, ga aiki zan baka na ranar demokuraɗiyya. Ka samu mutum ɗaya ka tambaye shi, yaushe demokuraɗiyya ta taɓa rayuwarka? Me demokuraɗiyya ke nufi ga matan da ke naƙuda a asibitin da babu gado? Me kuma demokuraɗiyya ke nufi ga yaron da yake zaune a ƙasa a aji, kafarsa duk ta yi ƙura? Me demokuraɗiyya ke nufi ga mutanen da suke Zamfara, Sokoto, Kebbi da Katsina, waɗanda yanzu haka ba sa gidajensu, an rarrake su, inda suke babu ruwa, babu ba haya, suna nan cikin wulaƙanci da talauci da fatara da tashin hankali? Dan Bello ya ce demokaradiyya ba ta zama rigar siyasa har sai an ɗinka ta da allura da zaren gaskiya. Ƙarfin jama'a, sabuwar duniya.